Mutum sama da miliyan 2 suna cikin mawuyacin hali a ƙasar Faransa, inda har ta kai su ga satar abin da za su ci. Kuma dukkaninsu wa'innan mutane, mutane ne wanda suka ma ƙasar Faransa bauta, ma'ana tsofaffin ma'aikata ne na ƙasar Faransa wanda ake kira retraité, wanda dukkaninsu abin da ƙasar Faransa take ba su a yanzu bai ishe su riƙe kanuwansu ba da iyalansu, hatta kai ga sun fara sata abinci a wani babban shago. Wannan shago da kuke gani shago ne wanda yake rahusar kayan shi domin masu ƙaramin ƙarfi duk sati. Mai kula da wannan shago ta shaida ma manema labarai cewa abin ya bata mamaki, a shekarun baya mutane ƙalilan ne suke zuwa wannan wuri marasa ƙarfi. A kuma 'yan watannin nan mutanen da suke zuwa wannan wuri, idan ranar da wannan rahusa take, suna cika wannan shagon domin suna rage kayansu ne sosai domin marasa ƙarfi su samu sayan wa'innan kayayyaki. A yanzu kuma mafi yawancin wannan shagon dukkanin al'ummar da suke cika shi al'umma ne wanda suka bar aiki a ƙasar Faransa, wanda 'yan sama da shekara 60 zuwa 70 su ne ake kira da retraité, don abin da ƙasar Faransa take ba su a yanzu an yi ƙiyasin ba zai isa ya riƙe su ba tsawon wa'innan lokacin. Duba da cewa kowace ƙasa tana da tsarin da take biyan tsofaffin ma'aikatanta, wasu ƙasashe suna ɗaukar wata 2 ne za a ba duk wanda ya bar aiki wani ɗan abu domin ya kula da rayuwar shi. An tabbatar da cewa ƙasar Faransa tana ba wa'innan tsofaffin ma'aikata euro 600 a cikin wata 3. Euro 600 idan aka kwatanta shi da kuɗin sefa zai iya tashi jika 380 da wani abu, jika 400 dai babu wani abu a cikin wata 3 ake ba wa'innan tsofaffin ma'aikata, duba da cewa suna kula da iyalansu. Sun yi ƙiyasin cewa idan ka biya haya ka cika cin abinci a cikin wannan kuɗin ba za su ishe ka komi ba, wani ma a cikin wata ɗai wa'innan kuɗin suke ƙare mashi, sai dai a yi dabarun sauran watannin kafin kuma wasu wata 3 su gewayo su samu wannan kuɗin. Tuni dai al'ummar ƙasar Faransa tsofaffi sun fara kokawa dangane da wannan hali da suke ciki, suna cikin halin matsi da yunwa wanda sun kai ga har sun kai ga nuna wa duniya cewa suna cikin wani hali. Haka kuma ƙasar Faransa har take fitowa tana kurarin cewa ita wata babbar ƙasa ce a duniya. Tun bayan da ƙasar Nijar da ƙasashen Afirka suka raba kaya da ƙasar Faransa, abubuwa da dama suka fara dagwalgwalewa a ƙasar Faransa. Dama mafi yawancin mutane suna cewa ƙasar Faransa tana amfani ne da dukiyoyin ƙasashen Afirka, domin ƙasar Faransa ba wata dukiya gare ta ba wadda take tonowa. Ƙasar Faransa ba ta cikin manya-manyan ƙasashe masu arzikin man fetur, ba ta cikin ƙasashe masu arzikin gas, ba ta cikin ƙasashe masu arzikin zinariya. Tana dogaro ne da arzikin da ke cikin ƙasashen Afirka wanda suka haɗa da ƙasar Nijar, Mali, Burkina Faso. Kuma a yanzu wa'innan ƙasashe su ne suka ma ƙasar Faransa tawaye. Dalilin da ya sa ta kowane hali ƙasar Faransa ba ta so ta bar wa'innan ƙasashen, domin da wa'innan ƙasashen ne kawai ta dogara. Tun daga lokacin da suka ce sun raba gari da ƙasar Faransa, ƙasar Faransa take ci gaba da shiga wani hali. Duba da cewa a kwanakin baya ma mutane sun fito sun yi zanga-zanga matsalar wutar lantarki da ake ciki a ƙasar Faransa, inda gwamnatin ta fito ta ce za ta ƙara kashi 40 na kuɗin wutar lantarki, duba da cewa wutar lantarkin a yanzu haka bata isa ƙasar Faransa ba, ta koma kamar ƙasashen Afirka. A wata unguwa za a iya ba da wuta, wata unguwa kuma su zamna cikin duhu. A yanzu dai halin da ake ciki ya tsananta a ƙasar Faransa, har sun fara nuna ma duniya cewa suna cikin mawuyacin hali. Wannan bidiyon ma da kuke gani wata 'yar jarida ce da ta yi aikin sirri ta ɗauki wannan bidiyon yayin da wasu bayan Allah suke zauwa wannan shago wanda ake gudanar da rahusa duk sati domin marasa ƙarfi su zo su samu kaya. Duk da rahusar da suke wajen wannan kaya, akwai wasu bayan Allah sai sun saci wasu kayayyaki kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon. Suna sata wasu kayayyaki su saka cikin aljihunsu, sannan su je su biya saura, kuma sauran su tafi da su gida, duba da cewa kuɗaɗen da gare su ba su isa su yi sayayya a wannan wurin ba. Domin a wannan wurin an rage musu kaya sosai, suna samun kayan da sauƙi, inda suna samun kilo guda na legim zuwa euro 2 ko kuma euro 3 da kayayyaki dai. A cikin kayayyakin da suke wajen wannan wurin, har kayayyakin da suka fara lalacewa, waɗannan mutanen ba za su bar su ba, suna sayan su ne daidai kuɗaɗen da gare su. A yanzu haka dai wannan bidiyo shi yake yawo a kafafen yaɗa labarai na duniya wajen ganin cewa ƙasar Faransa Ta kasa kula da tsofaffin ma'aikatanta, kuma a yanzu haka ƙasar Faransa tana cikin wani mawuyacin hali. Kawai dai don su suke da ikon juya kafafen yaɗa labarai, shi yasa ba ku ga irin waɗannan bidiyoyin suna fitowa. A wannan bidiyon ma wata 'yar jarida ce ta yi wannan aiki ba tare da sanin gwamnati ba. Don haka a yanzu haka 'yan ƙasar Faransa sun fara kokawa dangane da wannan hali da suke ciki, duba da cewa sun shiga mawuyacin hali wanda ba su saba ganin irin shi ba. Tuni dai masana sun fara hasashen cewa wannan matsala da ƙasar Faransa ta shiga bai rasa alaƙa da yanke alaƙa da ƙasashen Afirka suka yi da ƙasar Faransa. Duba da cewa ƙasar Faransa kowa ya san ta dogara ne da ƙasashen Afirka. Tun daga lokacin da ƙasashen Afirka suka yanke alaƙa da ƙasar Faransa, musamman ƙasar Nijar, ƙasar Burkina Faso da ƙasar Mali, duk cikin ƙasashen da ƙasar Faransa ta mulka, wa'innan ƙasashen ne take juyawa yadda ta ga dama. Tun bayan da sojoji suka karɓi mulki a wa'innan ƙasashe, ƙasar Faransa ta shiga wani mawuyacin hali. Idan ba za ku manta ba, a kwanakin baya ƙasar Faransa sai da mutane suka fito suka yi murnar cika shekara 19 ba a taɓa yin kufir ba, ko kuma mu ce ba a taɓa ɗauke wuta ba a cikin babban birnin Paris. Amma a kwanakin baya, lokacin da ƙasar Nijar ta hana fita da uranium ɗinta, lokacin da ƙasar Nijar ta ce ta yanke alaƙa da ƙasar Faransa, sai da aka samu unguwanni a cikin Paris, unguwanni daban-daban wanda ana gudanar da kufir. Kufir ma irin wanda ake yi a nan ƙasashenmu na Afirka shine ake yi a babban birnin Paris. A yanzu haka dai ta tabbata ƙasar Faransa da dukiyar ƙasashen Afirka ne take amfani, yanzu kuma 'yan Afirka sun yi hankali sun waye tun bayan samun wa'annan sojoji a kan mulki. Don haka sai ku gaya mana ra'ayinku a komantar dangane da irin halin da ake ciki a ƙasar Faransa. Allah Ubangiji ya kyauta, Allah Ubangiji ya kare ƙasashenmu na AES, Allah Ubangiji ya ɗaga ƙungiyar AES. Sai mun gamu a cikin wani sabon shiri.